Shugaban mulkin soji a Jamhuriyar Nijar, Janaral Abdurrahman Tchiani, ya ba da umarnin a fara ɗaukar masu aikin sa-kai a Jamhuriyar Nijar. Ɗaruruwan matasa ne suka taru a birnin Yamai domin ɗaukar su aikin sa-kai a Nijar a wani yunƙuri na kare ƙasar daga farmakin ECOWAS. Rahotanni na cewa an shirya ɗaukar matasan aikin ne domin mayar da martani idan ƙungiyar ECOWAS ta kai wa ƙasar farmaki. Ana gudanar da aikin ne a wani ɓoyayyen wuri a Yamai, babban birnin ƙasar. To sai dai an hana 'yan jarida zuwa inda ake ɗaukar 'yan sa-kan. Ba a dai sani ba ko sojojin da suka yi juyin mulki na sane da aikin ɗaukar 'yan sa-kan. Haka zalika, rahotanni da ke fitowa daga ƙasar sun ce ana sa ran ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya a ƙasar za su tallafa wa sojojin da magunguna da kayan aiki da sauran dabaru idan ECOWAS ta ƙaddamar da yaƙi a ƙasar. A ƙarshen taron hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS da aka gudanar a Ghana ne ya amince da saka ranar farwa Jamhuriyar Nijar da yaƙi. To sai dai ƙungiyar ba ta bayyana takamaiman ranar ba, amma ta ce dakarunta a shirye suke domin fara kai farmaki a Jamhuriyar Nijar. Sai dai tuni Janaral Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin gaggawa domin a fara ɗaukar masu aikin sa-kai matasa daga sassa daban-daban na Jamhuriyar Nijar, yayin da ba a yi wata-wata ba matasa 'yan aikin sa-kai masu jinin kishin ƙasa suka yi cincirindo domin nuna kishin su ga ƙasa, inda suka sadaukar da rayukansu, suka ce sun amince a ɗauke su domin su kasance cikin waɗanda za su sa kai domin ba wa ƙasarsu tsaro da kuma ba da rayukansu a duk lokacin da ƙasar ECOWAS ta yi yunƙurin kawo wa ƙasar yaƙi. To su matasan a shirye suke domin su ba da kawunansu wajen kare ƙasarsu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.